A yau 24 ga watan uku 2026 shine muka ga ya dace mu sanar da jama'a ko 'yan jarida, jama'a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya bayanan da muka samu na kwata ta farko ta wannan shekara. Hakika da ikon Ubangiji Allah mun samu ci gaba da yawa a fannoni da dama na tsaro a jihar nan. A baya muna fuskantar 'yan daba, fataucin ƙwayoyi da kuma 'yan ta'adda suke shigo mana daga bodojinmu na Katsina, Kaduna da Bauchi. Amma a yanzu da ikon shi Allah da kuma gudunmawa da muka samu da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf da kuma jama'an Kano baki ɗaya, har ma da su jami'anmu na police da suke tare da mu nan da suke aiki a lunguna-lunguna, sako-sako na jihar nan. Sannan kuma da gudunmawa da muka samu da sauran jami'an tsaro na jihar Kano da muke aiki tare da su. Wannan ci gaban ba za mu samu wa ba tare da goyon baya ba da ƙarin gwiwa daga shugabanmu, babban sifetan janar 'yan sanda Olatunji Rilwan Disu, PSC Daga NPF. Sannan kuma duk da haka muna ƙara roƙon mutanen jihar Kano da su ci gaba da ba mu goyon baya mu ci gaba da tunkara abin da ke gabanmu. Akwai abubuwa da yawa da suke ƙalubale a gare mu, amma da haɗin kan sauran jami'an tsaro da mutanen gari da gwamnatin Kano da kuma su kansu ma'aikatanmu da muke da su na 'yan sanda, to da yardar Allah za mu kai ga gaci mu samu nasara abin da muke. To daga wannan bayanin ina godiya ga duk wanda ya halara wannan taro, kuma Allah mai da kowa gidan shi lafiya.